Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحجر مكية وهي 99 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة الحجر مكية وهي 99 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan sura da za mu karanta ana kiranta suratul hijri saboda akwai kazzaba, akwai maganar hijri a cikin wannan surar kusa da ƙarshe ya za aka ce suratul hijri. Annabi yana Makka aka saukar da ita, tana da aya 99, tana kuma da haka: Alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Alif da lanjaye da ra fassarar su Allah alam bi muradihi bi zalik. Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan alifi da lanjaye da ra. Kowane abu a cikin Alkur'ani ko cikin hadisi in ya zama yana karɓar fassara biyu ana kiransa mutamil. Mutamil wato duk wanda ka fassara da shi ba ka da laifi, saboda takdimi da tafiri wanda ke cikin suratu Ali Imrana wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. To idan ba haɗa shi da warrasikuna ba, in an ce Allah alim muradi bi zalika din sai ya wuce. Amma tun da yake akwai karatun wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warrasikuna fil ilmi, ba maɗufi ba ne, ya zama maɗufi kenan ba mubtada ba. To akwai yin magana a ciki kamar yadda Abdullahi Abbas yake magana a cikin ku. Idan haka ne Allah al-muradi bi zalika din. Wannan alifi masomin sunan Allahu ne. Lanjaye yana shigar da Jibrilu. Abin da yasa ake shigar da lanjayen Jibrilu da ƙarshe, ba za a ce alif alif mim ko alif jim mim ko alif jim ra ba, a'a, saboda babu abin da yake iya shiga tsakanin Allah da Muhammadu. Shi Jibrilu ma'aikaci ne, saboda haka ko ƙarshen sunansa aka sa ya yi daidai, ba a sa farkon sunansa ba, domin ainihin Alƙur'ani yana cewa wa inna latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhu lamin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. An shigar da Jibrilu a nan cewa shine ya karɓo Alƙur'ani daga Allah ya kawo cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ma'aikaci ne. Idan ka wuce wannan sura ta Shu'ara mai faɗin wannan, sai farkon suran Namli sai ta ce maka wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wannan Alqur'ani kana karɓansa ne gaba da gaba tsakaninka da Allah. Saboda haka in an sa alif farkon sunan Allah, To sai a sa lanjaye ƙarshen sunan Jibril, ba a sa farkon sunansa, ba za ta alif jim ra ba. In abu alif sunan Allah kenan, lam sunan mala'ika Jibrilu wanda ya shigar da dukkan mala'iku kenan, wanda in an yi imani da Allah dole sai an yi imani da mala'iku. Ra sunan Rasulullah kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an faɗi Rasulullah to rusulu duk sun shigo, wanda aka yi umurni a yi imani da su. Alif lam ra, tilka ayatul kitabi. Wa'annan ayoyi da za mu karanta nan gaba, aya 99 ɗin nan, to ayatul kitabi ayoyi ne na alqur'ani, wa qur'anin mubin, kuma ayoyi ne na wannan alqur'ani na littafi, shine alqur'ani din har yanzu, wa qur'anin mubin, kuma da qur'ani mai yin bayani. Saboda can ƙarshe za ce wala gada ce na ka sab'a min al-masani wal qur'an azim. Qur'ani mai yin bayani, shi wannan alqur'ani shi ke tsaye da yin bayanin wane ne Allah, menene aikin Allah, me sifofin Allah, me sunan Allah, me Allah yayi, me Allah yake yi, me Allah zai yi. Qur'ani yake yin bayanin waɗannan, kuma zai ba da bayanin su waɗanne ne manzannin Allah, mala'iku da mutane wanda aka ce imani da su. Kuma shi Qur'ani zai bayanin dukkan littattafan da aka saukar daga Allah muhaiminan alaihi. Kowane littafin Allah yanzu ya dawo cikin Alqur'ani. Duk labarin da ka samu cikin wani littafi, idan Qur'ani ya soke labarin, to labarin ƙarya ne. Ko an ce maka littafin Allah ne, ƙarya aka yi, ba na Allah ba ne. Da na Allah ne da Qur'ani ya ce haka ne. Yanzu Qur'ani shi ke sa hannu kowane littafi ya zama littafin gaskiya, ko na da ko na yanzu. In an rubuta littafi a da amma Qur'ani ya ce ba gaskiya ba ne, to ba gaskiya ba ne, bai sa hannu akan sa ba, bai yi nuna muhaimin ba. Saboda haka shi Qur'ani yake yin bayanin Allah, ya bayanin manzannin Allah, ya bayanin mala'ikun Allah, ya bayanin littattafan Allah, ya bayanin ɗan adam mutumin kirki da aikinsa da makomarsa, ya bayanin ɗan adam mutumin banza da aikinsa da makomarsa da yanayinsa. A nuna maka filla filla, a kasa maka duk wanda ka ɗauka akwai makoma, inna raba lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. A kasa maka sai dai ga waɗannan da suka yi aikin banza, ga yadda aka musu a duniya, ga yadda za musu a lahira. Ga wanda suka yi aikin kirki, ga yadda aka musu tun daga duniya, ga yadda za a musu a lahira. To kai kuma sai ka zaɓa, kai ma ɗan adam ne kamar su. In ka zaɓi hanyar mutanen kirki, Qur'ani ne maka bayani. In ka ɗauki hanyar mutanen banza, Qur'ani ne maka bayani. Tilka ayatul Qur'ani kitabun mubin.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Rubba wato a lahajar waɗansu Larabawa ana sa shadda, amma a lahajar mutanen Ƙureshu ba a sa shadda, sai ake ruba. Saboda Qur'ani ya sauka ne da rinjayar da ya shigar da dukkan larabci cikinsa, amma aka rinjayar da dugan Ƙureshawa a cikin rubba littaqlil, wato ana ce rubba da yawa ko ko kaɗan. To rubba ma yadda na kafaru law kanu muslimin, mai yiwuwa ko ko da yawa, ko yakan yiwu kafirai su yi burin ina ma da su musulmi ne. Kamar yaushe? Lokacin da mala'iku suka zo ɗaukar rai, wato walau tara iz zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Sun so ga abin da zai faru a kansu wanda za a cire musu rai, za su yi burin ina ma da su musulmi ne, wannan bai same su ba. Ko kuma cikin kabari in sun sha wuya, ko kuma zan tashin kiyama in sun sha wuya, ko kuma in sun riga sun shiga wuta, Allah ya kiyaye mu. Idan an shiga wuta, wanda suke musulmi ne amma ba su tuba daga zunubai ba, za a yi musu wanki da wuta, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka mutane ake so su ta istighfari, ai ta wanki, ai ta wanki, kar a mutu da zunubi. Idan sun je ko waɗanne gurgudun zaman su a wuta, gurgudun yawan zunubin su.
Akwai masu yin gurgudun shekara ko sa'o'i ko watanni, akwai masu yin gurgudun shekaru. Wato iyakan wanda yake muwahhidi ƙarshen zamansa gurgudun zaman duniya daga farkonta zuwa ƙarshenta. A'udhu billahi. Allah ya kiyaye. To lokacin da zafi ya kai wa mutane ka wanda suke masu zunubi, zafi ya kai musu zafi, Allah yana so a fitar da su. To sai Yahudu da Nasara da arna su yi musu gori. Ki ba kun ce kuna da Allah, kun yi imani da shi, kun ce mu ne ɗan wuta, mu ne kafirai, kuna sallah, kuna azumi, kuna ce Muhammad zai cece ku, kuna ce kun yi imani da mala'iku, kun yi imani da lahira, da ba za ku sha wuya ba, mu kafirai mu ne za ku sha, mu ne ɗan wuta, to ga mu duka mun zama ɗan wuta ne. To in sun faɗi wannan, to Allah ya kaddara za ku da su kenan. To sai Allah ya fishi da wannan
cewa sawa'un alaina aw anta am lam takun min alwa'izina. Ka gani, mu ba za mu canja matsayin mu ba, ko kai wa'azinka ko kai kai wa'azinka, ba za mu canja matsayin mu ba. Mu ma muna ganin abin da kake yin nan ma hauka ne, kamar yadda zai zo gaba. Saboda haka ba za mu canja matsayin mu ba. To Allah ya ce to tunda suka zama haka, ƙyale su. In ba Allah ya ce annabi ya ƙyale mutum, to mutum ya kade. In Allah ya ce annabi ya ƙyale mutane, to mutane fa sun kade. Saboda haka musulmi kansa ya makale wa annabi, kar ka yadda Allah ya ce annabi ya ba da wuri. In ka yadda Allah ya ce annabi ya ba da wuri ya barka da Allah, to ka kade. Zaka ji Allah ce zarni wal mukazzibina, bari da makaryata, bari da su, annabi ya ba da wuri kenan. To duk wanda yake yana neman Allah ba ruwansa da annabi, to zai samu Allah, amma jalala zai samu. Wato an sai buɗe maka wayoyin lantarki ba roba, ka ce taba kama. Allah bai taɓa ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Zarhum, annabi ka ƙyale su, tunda sun ce ba za su canja matsayinsu ba, ba za su yi imani da kai ba, suna ganin ma maganan ka maganan hauka ne, maganan ka maganan sihiri ne, maganan bokanci ne, ba za su canja matsayin, ƙyale su. Ya kulu, su ci abinci kamar yadda dabbobi suke cin abinci. Zarhum ya kulu ya tamatta'u, su ji daɗin duniya. Wato akwai mutanen da su ba su damu da wani abu shi lahira ba, duniya kawai. Fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Shi duniya kawai ya damu da, bai san wani abu shi lahira ba. To ba shi ƙyale shi ya ci abinci, ya ji daɗi, ya kwanta da iyalai, ya sha daɗin duniya. Fa sawfa ya'lamuna, da sannu zai san sauran. Menene sauran? Ai an faɗe shi a baya. Qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Inda Allah ya ce ka ji daɗi, annabi ya rabu da kai, ka je ka sha daɗin ka, to makomarka fa kai mabuɗin Sarkin Fawa. Wato makomarka wuka wuta. Zarhum ya kulu wa yatamatta'u, bar su ji daɗi, su ci abinci, su ƙoshi, amma za su san sauran. Shine shiga wuta, Allah ya kiyaye mu.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. Ya Rasulullah, kai haƙuri, ba za mu halakar da mutane ba sai lokacin da muka ɗiba musu yayi. Mutanen Annabi Nuhu sun zauna shekara 50,000 suna yin sharri, ba mu halakar da su ba sai da lokacin su yayi. Kai haƙuri, mun ɗiba mutanenka shekara 15 ne, wato 13 a Makka, shekara ta biyu a Madina. Za a karya gadon bayan su, a kakkarya manya, a kashe su, a ɗaura waɗansu. Kai haƙuri ka ƙyale su. Ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum. Kowace alƙarya ta kafirai ba mu halakar da ita ba sai da ajalinta wanda muka rubuta, wanda yake sananne ne a wurin mu, sai da ya cika tukuna muka halakar da su.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Kowace al'umma mun ɗiba mata lokacinta, wato ba za mu halakar da ita tun lokacin bai yi ba, ba za mu halakar da sai lokaci ya yi. In lokacin ya yi kuma ba za mu jinkirta mata ba ita al'ummar. Ha kuma kowane mutum yana da ajalinsa yadda kowace al'umma take da ajalinta, ba za mu jinkirta masa ba in lokacinsa ya yi, kuma ba za mu rage masa kwanakinsa ba don sharrinsa. Kowa sai kwanansa ya ƙare zai mutu, in bai ƙare ba ba zai mutu ba, in ya ƙare ba za a ƙara ba. Haka kowane mutum, ha kowace al'umma mai ɗagawa. In ana faɗin al'umma, wato wata al'umma ta yi ƙarfi ta sa ra'ayi a gaba, wannan ra'ayinta ne na wannan al'ummar na kokowa da gaskiya. To ba za komi Sharrinta ba za a halakar da ita ba sai abin da aka ɗiba mata nan yayi, da yayi ya ƙare sai a karya ta a gama da ita. A ce fa kullu dabirul qaumil ladina zalamu, yau dai an yanke bayan waɗannan mutane, an gama da su. Wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Kowace al'umma ba za ta halaka ta riga lokacinta ba, ko ba za a jinkirta mata ba in lokaci ya cika.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
قالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. A cikin maganganun banzan da suke yi wanda nace ka ƙyale ni da su din, ga su irin sunan. Suka ce ya ayyuhal ladina nuzila, ya kai wannan mai cewa wai ana sassaukar maka da alqur'ani daga Allah, mu a ganin mu maganan hauka kake yi. Wai suna dangana wa annabi hauka. Lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Ba hauka ba ne, an taba yin hauka irin wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yafi kowa ma hankali a dangana masa irin wannan maganganu, amma mahaukaci yana ganin mai hankali mahaukaci ne, kafiri yana ganin musulmi kafiri ne. Saboda haka kafirin nan Fir'auna yake cewa Annabi Musa wai kafiri ne, Fir'auna yana ga Annabi Musa wai Annabi Musa kafiri ne. Saboda haka mahaukaci yana gaya mai hankali mahaukaci. Ka ji wai annabi ne suke gayawa magana irin wannan, ya ayyuhal ladina nuzila alayhi zikru innaka lamajnun.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. Inda abin da kake faɗa gaskiya ne, Allah ne ya aiko ka, ya haɗo ka da mala'iku mana, ka zo mana da mala'iku suna nuna ka suna ce ga manzon Allah, ga manzon Allah, in maganan ka gaskiya ne ka kawo mana mala'iku mu gani mana. Allah ce a'a, kai ganin mala'iku ba wani abu ne na alheri ba wajen mugun mutum. A'a, ganin mala'iku ai ba alheri ba ne wajen mugun mutum, ganin mala'iku wajen mutumin kirki ne yake alheri. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mugu ya ga mala'ika ai ya ga sharri, ya ga bala'in da bai taɓa ganin irinsa ba. Walau tara iz zalimuna fi ghabaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni. Ai mala'ika in ya sauka a wajen mutumin banza shi ba alheri ba ne. Law ma tatina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin.
ما تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Ma tanazzalu al mala'ikatu illa bil haqq wa ma kanu idan munzarin. Ai mala'iku ba sa sauka akan irin wannan a sai wani abu muhimmi. Yanzu gari ya waye a ganan Kaduna sojoji da ɗamara da bindigogi suna yawo, ya za a ce lafiya kuwa, lafiya kuwa? A sojoji kenan mutane yan balle ga mala'iku. Ai mala'iku ba sa sauka haka kawai, ai in sun sauka ai ba alheri ba ne, illa bil haqq wa ma kanu idan munzarin. Ai in mala'iku sun sauka kwana ya kare da kafiri kam. Kafiri da ya ga mala'ika ya tabbata da nan ba zai kwana duniya ba, kwana ya kare, mutuwa zai yi. Kuma za su yi shawo muguwar ɗamara. Su mala'ikun Allah zai turo su wajen a duniya suna da sifa biyu, ko da turo su don alheri to sai a sa su mutane kyawawa kyawawa su zo a cikin sura mai kyau kamar bakin Annabi Ibrahimu mala'ikun nan. Ko da yake sun je gidan Annabi Lutu ma cikin kyansu, amma kyan na tarko ne don su faɗa samarin da aikin banza don a kama su. To amma in sun zo ɗaukar rai wajen mugu, to da muguwar sifa za su zo. Su mala'iku in za a turo su duniya sai a kamanta su da mutane. Mutane kamar yadda ka san sojoji in ran da za su je ɗaurin aure ko suna, mutane ne kamar kowa, ba za a gane su ba. Amma fa in fito za su tafi yaƙi sai ka ce ba su ka gani wajen ɗaurin auren ba. To haka za a tura su wajen ɗaukar rai na mugu. Wajen ɗaukar rai na mutumin kirki sai su yi ado irin na mutane kyawawa, ana ganin su, ana jin daɗin su, ana magana da su. Fa ma kanu idan munzari, ai mala'iku sun sauka akan waɗannan banzaye, to ba dakata musu rannan.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Inna nahnu nazzalna dhikra, Wa inna lahu lahafizun. Ana ba su amsan abubuwan da suke faɗi dai. Da suka ce ya ayyuhal ladzina nuzila alayhi zikru innaka lamajnun, wai suna ce ya kai wannan mai cewa wai an saukar maka da alqur'ani, magananka ba maganan masu hankali ba ne. Ka gaya wa duk duniya ba wai ba ne, ni ne na saukar da wannan alqur'ani, ni ne na saukar da inna anzalna alaykal kitaba. Allah shine ya saukar da wannan alqur'ani, ba wai ba ne inna ni ne na nazzalna zikira, ni ne da girma na na saukar da wannan alqur'ani mai girma. Wa inna lahu lahafizun, kuma ni ne zan ci gaba da kiyaye wannan alqur'ani, ba wanda ya isa ya canja mini shi, ya canja kalmominsa ko ya canja ayoyinsa ko ya rage wani abun da baya so ko ya ƙaro wani abin da yake so wanda yake ganin da ya kamata a ci ko wuri kaza a ƙaro abu kaza, to har tashin duniya wannan abu zai samu alqur'ani ba. Zai samu sauran littattafai da suka sauka daga Allah wanda ba Qur'ani ba, domin Allah ya danka littattafai na hannun malamai. Inna anzalna at-tawrata fiha hudan wa nur yahkum bi annabiyuna alladhina aslamu lil ladina hadu war rabbaniyuna ahbar bima stuhfizu min kitabillahi. Su ne aka ba su kiyaye littafin Allah, su malaman zamanin da. Amma mu alqur'anin mu Allah da kansa ne shi yake kiyaye shi, shi yake karantar da shi. A wani wuri na cewa fa idza qara'na fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu, shine yake karanta shi, shine yake karantar da shi, shi yake fassara shi. Inna alaina bayanahu. Ko yaushe bayanin Qur'ani na zuwa daga Allah wurin masu karatun Qur'ani. Kullum ka buɗe wani sabon tafsiri sai ka ga wata fassarar da baka taba gani cikin wani tafsiri, ko wannan fassarar sabuwa ita ma gaskiya ce, saboda daga Allah fassarar take zuwa. Shi wannan Alqur'ani idan kafirai sun tambaye mu'jiza wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce awalam yakfimu anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim, wace mu'jiza tafi wannan littafin da na saukar maka ana karanta musu, wace mu'jiza tafi wannan? Za mu ce muna kiran kafiran duniya, Amerika da Ingila da Faransa da China da Rasha da Jamus da dukkan wata ƙasa mai kirarin ta ci gaba tana da ilimi, su samo mana wani mutum a ƙasarsu, wani bature. Wannan bature tun da aka haife shi bai taɓa yin ko nazare, bai shiga ba, bai shiga firamare ba, bai taɓa yin kowace makaranta ba, bai taɓa zuwa ya zauna wajen wani malami ba, har ya kai shekara 40 bai iya rubutu ba shi baturen. To saboda bai taɓa shiga makaranta ba, bai taɓa zama da malami ba, ko rubutu bai iya ba, baturen shekaransa 40. Bayan ya cika shekara 40 ce ya kira mini wanda suka iya rubutu, ni ban iya rubutu ba, duk abin da na faɗa ku rubuta. Bature ne ya ta faɗin abubuwa, a ta rubutawa, a ta rubutawa cikin shekara 23 misali. Bature ya zama ya shekara 63, ya ɗauro karatu, karatu ya zama kamar alƙur'ani. A nuna wa malaman duniya su duba su ga lallai wannan littafin da baturen nan da bai iya rubutu ba, lallai abubuwan da ya kunsa nan ilmomi ne tabbatattu masu zurfin gaske. Domin duk duniya kowane malami na kowane fanni, in dai malami ne, haƙiƙa in an karanta masa ƙur'ani aka izo fannin da ya sani, to ya san ƙur'ani ya fi shi sanin wannan fannin. Kowane malami, in kai likita ne, ko yaƙi ka iya, ko shari'a, ko zaman lafiya, duk abin da ka iya na duniya na fanni, wato in ƙur'ani ya zo kan wannan wurin sai kaga ƙur'ani ya gaya maka wani abin da baka sani ba a cikin fannin naka, ya ƙara maka ilimi. Wanda ya kai alƙur'ani littafin da yake da shafi Allah shafi 700, sannan a samu yaro mai shekara 7 ya haddace shi, babu littafin a duniya, babu shi. To in dai an tabbatar da wannan, an rasa wannan irin bature mai wannan ɗumbin ilimi wanda bai iya rubutu ba, bai taɓa yin makaranta ba, amma ya ba da shifta an rubuta littafi mai ban mamaki irin alƙur'ani, to lalle wannan bature muna so mu gan shi, ko daga Amerika, ko daga Faransa, ko daga Ingila, ko daga Jamus, ko daga China, ko daga Rasha, ko daga Japan, ko daga ko ina dai, muna so mu ga wannan bature saboda mu jinjina masa. Mu da annabi mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an haife shi ne a wani gari, garin babu ilimi, ba malamai. Rabonsu da su ga annabin Allah shekaru ɗaruruka, Ba su da wani ilimi. Har annabi ya kai shekara 40, duk wanda ya rubutu a Makka mutum 17 ne kawai. Kowanne rubutu ne kawai, shi ma sun koyo shi daga Hira, ba su san ma'anan karatu ba. To a nan wannan garin ne annabin nan ya tashi ba, nan aka haife shi, nan ya rayu. Sannan ya ta ba da labarin yadda aka so mu halittar sama, yadda aka so mu halittar ƙasa, yadda aka halicci abin da ke tsakanin sama da ƙasa, yadda aka yi gwagwarmayar yadda za aka haɗa ruwa da ƙasa aka gina Adam, yadda aka kira mala'iku su masu sujada, yadda abin ya faru, komi da komi annabi ya faɗi komai tun bai halitta ba. Sannan ya jero tarihin komi da komi, tarihin annabawa kowa da kowa aka jero har shekarun da annabi ya yi. A ce Nuhu ya shekara 1050 yana wa'azi, duk wannan a kawo wannan tarihi a zarce kuma bayan an kissanta dukkan kissoshin annabawa a shiga ciki a ga yadda ake kera ɗan adam daga cikin uwarsa. Domin da bature ya yi wa mutane ƙarya, ya ce shi ɗan adam biri ne ya ci gaba, gashi ya zube, wutse fa ɗan adam. To mun sha ganin ɗan ƙauye ya zama ɗan birni, amma ba mu taɓa ganin biri ya shigo gari ya zama mutum ba. Sai da annabi ya zo ya ce a'a, ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Allah ce ni ne na halicci mutum, mutumin farko da ƙasa da ruwa na kwaɓa na gina shi, na biyu kuma daga har ƙarƙarin na farkon na gina shi, na gina ta, amma sauran daga ruwa. Wallahi abinda Muhammad ya faɗin nan shine gaskiya, ba wai biri ne zai mutum ba, yadda aka faɗin nan haka muka auna muka gani. To ashe kenan yadda aka gaskata wannan ya kamata a gaskata sauran ma haka ne. Duk malamin duniya komi kafircinsa ya san abubuwan da Annabi Muhammad ya faɗi gaskiya ne. Sai dai yanzu abin da yasa ba sa son haka, wai in mutum ya bi Annabi Muhammad ya zo musulmi zai rasa girmansa, zai rasa siyasarsa, zai rasa danginsa, zai rasa abokansa, zai rasa matsayinsa, zai rasa cinikinsa. Iyakan abin da zai faɗi kenan, amma ba dai ya ci Annabi Muhammad abin da ya faɗa ba gaskiya ne ba. Annabi Muhammad gaskiya ne, littafinsa gaskiya ne, kowa ya san yau Annabi Muhammad gaskiya ne, littafinsa gaskiya ne. Duk wanda ya ce ba haka ba to ya kawo mana bature irin wanda na faɗin nan, baturen da bai taɓa yin firamare ba, bai taɓa yin rubutu ba, bai koyi komai ba sai daga shekara bai so maganan ilimi, sannan ya kira masu rubutu su rubuta masa littafi ya kai alkur'ani, ko ba wannan baturen a duniya. Saboda haka kenan Annabi Muhammad ya zama gaskiya daga Allah yake, abubuwan da ya faɗa daga Allah suke, abin da ya karo daga Allah yake. Kuma shekara fiye da 1400, fiye da 1400, wannan littafi gashi nan a hannun mutane, kullum sai ƙara buga shi ake yi, kullum sai ƙara haddace shi ake yi. Ashe wannan littafi daga Allah yake. Kamar yadda na faɗi da farko, ba littafi mai shafi 700 wanda yaro mai shekara 7 zai haddace sai alƙur'ani. Saboda warƙar sanar alƙur'ani zikir, Allah ce ya sauwaƙe alƙur'ani saboda a tuna shi a karanta ƙur'ani. Kuma fa inna wasana bilisanika, Allah ya sauwaƙe alƙur'ani saboda an yi shi da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe tun da yaro mai shekara 7 ya haddace littafi mai shafi akalla 700, to akwai inda yaron nan da littafin nan suka haɗu. Wanda ya kawo littafin shi ya gina yaron, shi yasa ya haɗa su. Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan. Saboda haka mu'jizar manzon Allah kenan, babbar mu'jizar. Samudan wa ashabar rasi wa bayna zalika kathira. Mun aiki manzanni da yawa a cikin jama'o'i da yawa mutanen farko.
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Ma yati min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Kullun na aiki manzo sai sun masa izgili irin yadda suke maka izgili ɗin nan. To annabi Nuhu ma sun masa irin wannan, annabi Hudu sun masa irin wannan, duk annabawa na ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Duk abin da aka gaya maka to an faɗa wa annaba ɗan uwanka irin wannan magana. Zabu wa fariqan yaqtulun.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Kazalika nasluquhu fi qulubil mujrimin. Nan kuma Allah ya jawo hankalinmu don kar mu tafi da nisa.
Shi duk abin da yake faruwa cikin mulkinsa haka fa ya ga dama. Idan mai gida ya ba da umarni an ƙi, in local government ta ba da umarni an ƙi, in state government ta ba da umarni an ƙi, in tarayya ta ba da umarni an ƙi, to abin ya gagare su ne, amma ban da Allah. Allah in ya ba da umarni an ƙi, dama haka ya so. Haka ya so dama. Yace kazalika, yadda ka ganin nan da yadda muka gaya maka nan, nasluku muke shigar da irin wannan hali fi qulubil mujrimina, a cikin zuciyoyin miyagu, su yi ta wasanni da annabawanmu, su yi ta yin wargi da su. Wato idan mun nuna mutane gaskiya da farko, in ji Allah, in mun nuna mutane gaskiya, in sun ce ƙarya ne wasu yadda ba, Allah ce to shikenan, na dinga nuna muku kuwa duk gaskiya sai na mayar, na nuna ta idon ku ta zama ƙarya, tunda kuka ce wannan gaskiya ƙarya ce. Ta'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighayri al-haqq wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa yaraw sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhu sabila. Na riga na faɗa da mutane, to sai in shigar da cikin zuciyarsu duk alheri sharri ne, duk sharri alheri ne, duk gaskiya ƙarya ce, duk ƙarya gaskiya ce. Haka zan ɗura wa zuciyar wanda muka faɗa da shi na ɓata da shi. Kazalika haka yake nasluku muke shigar da irin wannan abu fi qulubi cikin zukatan almujrimina masu laifin nan.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
La yu'minuna bihi wa qad khalat sunnatul awwalin. Ba za su yi imani da wannan gaskiya din ba, ba za su yi imani. Wato an faɗi gaskiya shine sunan Allah, shine sunan annabi, shine sunan alqur'ani, shine sunan addini. In ce gaskiya alhaqu, zalika bi anna Allah huwa alhaqu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wa aminu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqu, dinil haqqi. Allah gaskiya, annabi gaskiya, alqur'ani gaskiya, musulunci gaskiya. To bayan nan duk abin da Allah bai ce gaskiya ne ba, alqur'ani bai ce gaskiya ne ba, annabi bai ce gaskiya ne ba, musulunci bai ce gaskiya ne, duk duniya nan ta ce gaskiya ne, ƙarya take yi, ba gaskiya ba ne. Nasluku fi qulubi la yu'minuna bi, ba za su imani da wannan gaskiya ba. Wa qad khalat sunnatul awwalin, na riga na gaya maka ai yadda al'adar mutan farko suke tare da annabawansu da ƙaryata gaskiyarsu.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا. Wato ya Rasulullahi kai haƙuri da suke ta ba su yadda ba, wato me yasa ba za ka kawo mala'iku su riƙa nuna ka cewa kai annabin Allah ne ba? A'a, ba mu saukar da mala'iku ba, da za mu buɗe musu sama mu ce ku zo ku hau ku je ku gano mala'ikun ku tambaye su ku ji gaskiya annabi Muhammadu annabi ne, su hau da kansu su je su tar da mala'ikun a sama da rana kiri-kiri. La zallu fi arjun la qalu inna ma sukkirat absaruna. Haka din ma su ce ai rufa ido aka yi musu, ai sihiri ne, ba wurin mala'iku aka kai su ba, sihiri ne, rufa ido aka yi musu. Wato ganin mala'iku ba zai sa imani ba in Allah ya riga ya faɗa da mutum. In Allah ya riga ya faɗa da mutum ya cusa masa ƙin gaskiya, to ba abin da zai gani, ya riga ya ɓaci, ba zai yarda da gaskiya ba.
لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun masurun. Da mun buɗe musu kofofin sama suka hau da rana ƙiri-ƙiri, zalla ya wuni kenan, su wuni suna hawa. Wato laqalu innama sukkirat absaruna, wallahi da sai su ce wannan ɗin ma rufa ido aka yi musu, ai an gigita idon su ne aka yi musu rufa ido, aka yi musu sihiri, ba mala'iku ne suka hau suka gani ba. Kuma gaskiya ne, yanzu ga lokaci yayi, Allah ya buɗe wa kafiran sama suna hawa, suna zuwa wurin da mu musulmi ba ma zuwa a sama. Mu musulmi da mun yarda da ikon Allah na sama da na ƙasa, komai da komai mun yarda da shi, ba mu damu mu je sama mu gano wani abu ba. Amma su sun je saman sun gano wani abu sun dawo, amma ba su yi sallah ba har yanzu. An buɗe musu saman sun je sun hau sun dawo, amma har yanzu ba su yarda da musulunci musulunci ne ba, Ba su yarda da Muhammad annabin Allah ne ba, ba su yarda da Qur'ani littafin Allah ne ba. Su sun ɗauke shi kamar yadda suka ɗauka da fari, sihiri ɗin ne dai, haka suke har yanzu. An buɗe saman sun je sun dawo, amma ba su musulunta ba.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. Saman nan da muka ce ko da ita ce muka buɗe musu, muka ce su hau da kansu da rana su je su gano mala'iku su tambaye su gaskiyar manzancinka, in sun je sun dawo sai ce sihiri ne, ai rufa ido aka yi musu, an musu dabo ne, suka ga wani abu kawai kaman kayan mafarki. To ku dubi saman nan yadda take. Warkar zai, Ubangiji ya ce ku sa ido ku dubi sama yadda na shirya ta, wa zayyana halin nazirin, muka ƙawata saman, muka halicce ta, muka ƙawata ta shekara miliyoyi tana nan a samanta har yanzu bata tsufa ba. Ba wani wurin da aka ce saboda ya daɗe ya tsufa, ba kamar ginin mutane ba. Ga ta nan sabuwa fil kullum, ga taurarin da sababbi fil kullum, ga wata farin wata, ga rana, ga gizagizai, ga komi yana nan sabo fil kaman da. Mun ƙawata ta ita saman nan, wa zayyanaha, mun ƙawata ta linnazirina, ga masu kallo in dare yayi.
وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Wa hafiznaha, mun kiyaye sama, min kulli shaytanir rajim, gaban dukkan wani shaytani mai hawa sama ya jiwo maganan mala'iku ya kawo ya jefa bokaye. To sama ma kenan hanyar wahayi da annabi ya zo, Allah ya kiyaye shaiɗanu ba sa hawa wurin don kar su rikitar da mutane. Idan magana ta zo daga sama, shin mala'ika Jibril ne ya kawo ta wa annabi, ko ko shaidanu ne suka jiwo maganar mala'iku suka jefa bokaye? To daga nan aka yaye tsakanin sama da ƙasa, babu wani shaidanin da zai hau. An bar wurin fili saboda za a buɗe magana tsakanin Allah da annabi, mala'iku suna zuwa daga sama suna kawo masa labari sallallahu alaihi wasallam. To yadda aka kiyaye hanyar wahayi ma an kiyaye ta, shaidani ba zai taɓa ba, idan ya zo sai a jefe shi da bakin wuta. Haka aka kiyaye alƙur'anin da aka saukar ta wannan hanya, ba za a iya ɓata shi ba. Wa zayyana halin nazirin wa hafiznaha, ita saman ma hanyar wahayi mun kiyaye ta, min kulli shaydanin, gabarin kowane shaydani, rajimin, abin jefewa gabarin rahama.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Illa man istaraqa sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. Kaman an yi tambaya ne ce, ya Ubangijinmu, mun ji wani lokaci shaidanu suna ce wa inna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'i, muna hawa sama muna jiyo maganan mala'iku, yaya kuma aka ce shaidanu ba za su hau sama ba? Ubangiji ya ce ai tun daga wannan lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, mun sa ana jefe su da bakin wuta, ba sa iya zuwa sama, mun kore su, ba sa zuwa yanzu. Su da bakin sun faɗa, sun ce wa inna kunna naqudu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' ilana yajid lahu shihaban rasada. Yau kan ba dama, kowa ya je wurin a jefo shi da wuta. Saboda haka mun kiyaye sama, shaidanu ba sa hawa, saboda a bar sama hanyar wahayi, matukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, yana karɓan wahayi. To shaidanu sun hau sama, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo an koro su, an koro su. Bayan nan da shekara dubu da ɗaruruka suka yi, sai shaiɗanun mutane su kuma suka soma hawa sama ɗin, su ne nasaru masu hawa sama, masu Apollo. To su ma za a koro su wata rana, kamar yadda aka faɗa mana cikin suratu Yusuf alaihi salam. Yanzu shaiɗanun mutane ne suke hawa sama, amma shaiɗanun aljannu an kore su, ba za su ƙara hawa sama ba. Dama an ce ya ma'sharal jinni wal insi, ya ku mutane da aljannu, kuma an ce shayaɗin linsi wal jinni. To shaiɗanun aljannu dai sun hau, an koro su da zuwan wahayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu shaiɗanun mutane sun soma hawa, su kuma za a koro su kamar yadda aka faɗa mana cikin Suratul Rahman da Suratu Yusuf. Ar-Rahman tana cewa ya mashar al-jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari as-samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban yursalu alaykum ashwazun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Su wa'ancan na farko an jefe su da wuta, amma sun shedanun mutane wani abu ne, wani gas ne mai kama da ruwan tagulla, shi za a jefa musu wanda zai zama shine ƙarshen zamani, wato ƙarshen duniya kenan. Shine irin nukiliya ɗin nan da ake yanzu, wata rana zai kai ga ya halakar da duniya gaba ɗaya in sun hau sama sun rikito, a rikito musu irin wannan, kamar yadda ayar Suratu Yusuf take faɗa.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. Ubangiji ya ce ku dubi sama yadda na gina ta, yadda na ƙawata ta da wata da taurari da rana da kayan ƙawa, ha kuma na shimfiɗa ƙasa ta, na ajiye duwatsu a kanta, kuma na shirya tsire-tsire iri-iri a bayan, wato tsire-tsiren nan da duwatsun nan da ƙoramin nan su ko su ne kayan adon ƙasa, kamar yadda taurari da wata da rana da gizage su ne adon sama. Walar da madannaha wa alƙaina fiha rawasiya wa ambatna, muka tsayar da fiha min kulli shay'in mawzun, da kowane abu wanda ake aunawa. Nan dama akwai kailu, akwai waznu. Abubuwa yawanci akwai wanda ake aunawa da mudu ana lissafi, akwai wanda ake aunawa da sikeli ana duba lamba. To sai aka yi amfani da na ƙarshen, shine duba lamba, domin ko mudun masara in an ƙirga mudu ko na masara ko na dawa ko na gero, ƙarshenta a cika buhu, buhun kuwa ƙarshensa a ɗora kan sikeli, shikenan mudu ya koma sikeli kenan, ya zama mawzun. Kowanne ana auna auduga a aune, ana auna kowane abin da aka zuba buhu a aune, kowane abin da ake aunawa na abincinmu da abincin dabbobinmu da magungunanmu da kowane muke amfani da shi dai daga wannan ƙasar ake tsirar da shi. Min kulli shay'in mawzun. Wannan mawzun na awo kenan na sikeli, ko kuma mawzunin kowane abu wurin Allah a shirye yake, a aune yake.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Wajalna lakum fiha ma'aish wa man lastum lahu biraziqin. A wannan ƙasar muka tsiran muku da abin rayuwa, duk abubuwan rayuwanku a wannan ƙasar muka tsiran muku da shi. Wa man lastum lahu biraziqin, da abin da kuke ci ku rayu, da abin da waɗanda kuka mallaka wanda ba ku da ikon ku ciyar da su, su ma su mata'an lakum wa li an'amikum kenan. Fasaran mata'an lakum wa li an'amikum kenan. Idan mutum yana da iyalai ko yana da bayi, to a cikin rumbunsa suke ci iyalan nan da bayin nan nasa, ko a cikin buhunsa ko a cikin sito ɗinsa suke ci. To in yana da shanu fa, idan gari ya waye shanunsa ne, a cikin rumbunsa suke ci ko a cikin sito ɗinsa? A dajin Allah zai kora su, shi bai da iko ya ciyar da su, nasa ne amma bai da iko ya ba su abinci, Allah ne zai ciyar da su. Mun lastum lahu biraziqin. Kuna da ikon ciyar da iyalanku da ƴaƴanku da bayinku da barori, amma ba ku da ikon ciyar da dabbobinku. Dole ne ko dai in ka daure ka je ka yanko ka kawo, duk dai daga rumbun Allah ka ɗauko ba daga rumbun ka ba, ko kuma ka kora su gari ya waye, ka kora su dajin Allah su ci abinci, amma naka ne, amma ba kai ke ciyar da su ba, Allah ne yake ciyar da su ba tare da kasabinka ba. Kai kam Allah ne yake ciyar da kai, amma akwai dan kasabinka a ciki, ko ka noma ne ka samu ko ka nema ne ka samu, amma ban da dabbobinka.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ubangiji ya ce bari in yanke muku magana, ba wai sama da ƙasa ba, ba wai abubuwan da suke ɗamfare a sama na mamaki ko abin da suke ɗamfare a ƙasa na mamaki ba, ko menene ma yana wurina, ko menene taskarsa na wurina.
Ba zan kawo shi ba sai lokacin da na ga dama yayi in kawo shi. Komi a nan Ubangiji shi ba da farko ba da ƙarshe, shine farkonsa ba shi da farko, ƙarshensa ba da ƙarshe. Ko menene yana da farko yana da ƙarshe. To kuntu kanzan makhfiyan, yana kirari wa kansa, yana ce shi ajiya ne wanda ba wani abu wanda yake tare da shi balle abin ya san shi. To da ya ga daman yayi halitta, da ya ga daman yayi halitta sai ya fara kawo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu, komi taskarsa na wuri na inji Allah. Wa ma nunazziluhu, bazan saukar da shi ba illa bi qadarin ma'lum, sai akan lokaci sananne a wurina. Dama Allah ya san zai halitta, amma lokacin yin su bai yi ba. Ya san zai halitta, a lokacin babu su, babu su, ba komi sai shi Allah shi kadai, ba sama ba ƙasa ba duniya ba lahira ba komi ba kowa, amma ya san zai yi halitta. Abin da ya fara yi, daga annurinsa ya ɗauka ya yi Muhammadu, daga annurinsa ya ɗauka ya yi Muhammadu. Wannan abu yana rubuce cikin littattafan manya-manyan malamai. Wani daga cikin malamai wanda bai riski irin wannan ilimi ba, wata rana ya yi inkarin wannan, ya ce duk wanda ya ce Muhammadu an halicce da nuri daga Allah ya zama kafiri. Shi Muhammadu ɗan Adamu ne, Adamu da taɓo da ruwa aka yi shi. Duk wanda ya ce Muhammadu wani haske ne wanda ya zo daga Allah, to ya zama Kirista, ya zama kafiri. To anan sai aka ba shi amsa, sai muka ce wannan mutum ai ba malamai ne suka rubuta ba, ba su suka faɗa ba, Allah da kansa ne ya faɗa. Ya ce mana ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa yafu an kaseer qad ja'akum min Allahi nurun, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Min Allah ba min Adam ba, abu ya fi ƙarfin Adam. Adamun da aka yi yan shekarun nan bai yi yan miliyoyi ba, Muhammadu wanda ya dubban miliyoyi a wurin Allah shi kadai sallallahu alaihi wa sallam, kamun Allah ya saba kowace irin halitta subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ce kowane abu taskarsa na wuri na, ba zan kawo shi ba sai lokacin da na ga dama na ajiye masa yayi in kawo shi. To lokacin halittar da ya ga dama yayi din, shi abin da ya fara kawo kenan Muhammadu. Daga baya ya shekar dubban miliyoyi na bauta masa, sai ya sa masa suna abun godewa Muhammad, ya ƙara masa Ahmad, sannan ya ci gaba da halittar halittu na anwar. Saboda daga baku aka yi ta halitta iri-iri har dai aka yi dukkan halittu gaba ke ɗaya. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Anan kuma har yanzu in ka fassara wa in min shay'in illa indana kai shiru, to ka ce dukkan komai, komi da komai yana wuri na, in ji Allah. Komi da komai yana wuri na. In ka faɗi haka to sai ya baka wani irin karatu. Ba Allah ce huma kuma yana kuntum ba, duk inda kake kana tare da Allah, haka Allah ce ko? To ashe kenan yanzu in ka buɗe rediyo a BBC ko America ko Jamus, ba can ka je ba, inda Allah yana wurin, a wurin abin yake. Ba America ka je ka ɗauko murya ba, ko a inda wurin da kake akwai Allah, to a wurin abin yake, tunda shi abin ma na Allah ne. Ya ce komi yana wuri na, wa in min shay'in illa indana, kamun ka faɗi khaza'inu. Komi nisa, inna mai yano ba'idan wani lau qariban, a wurin ka ne ake cewa America da nisa, Rasha da nisa, a'a shi komi da yana wurin sa ne, shi ko yana ko ina. Subhanahu wataala. Wato shi Allah sai an ce ana so a mai da shi kamar mutum ne ake bata ai. Laysa kamithlihi shay. Duk abin da ka kaddara na halitta kace zaka hada shi da Allah, to zaka bata. Allah ba a kaddara shi a kwatanta da komai. Hankali bai kama komai inda abin ya shafi Allah da zatinsa da sifofinsa. Subhanahu wataala. Laysa kamithlihi shay. Saboda haka duk inda Allah yake kuma ko ina Allah yana nan, to komi na Allah kuma yana gurin, sai dai in baka da abin kamawa. Wa in min shay illa indana, komi yana wurin mu. To ya ce ko huma akum aina ma kuntu, duk inda kake kana tare, ina tare da kai. Wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu qur'ani wa la ta'maluna illa kunna alaykum shuhudan istafiduna fi. Wa in min shay illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu, ba za mu saukar da abin ba illa bi qadarin, sai da lokaci ma'lumin sananne a wurin mu.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Wa arsalna ar-riyaha lawaqiha wa anzalna minas sama'i ma'an fasqaynakum wa ma antum lahu bikhazinin. Ni ɗin nan in ji Allah, wanda na yi sama kamar yadda na gaya muku, wanda na yi ƙasa kamar yadda na gaya muku, ni ne kuma na turo iska. Iska da larabci alqur'ani in ya zo da jam'i to tana nufin iskar rahama, idan ko ta zo da rih da mufradi tana nufin iskar azaba. To ni nake turo ta zo tana yin barbara wa itatuwa, tana yin barbara wa gizagizai, ta yi barbara wa gizagizai su ɗauki ruwa su kawo su zuba muku, sannan ta yi barbara wa ciyayi da ganyaye su yi ƙarfinsu su kawo muku abinci. Ni na turo wannan iskan mai yin barbara wa gizagizai, ta ɗura masa ruwa, ta ɗura musu ruwa, ta yi barbara wa ganyaye da itatuwa su kawo muku ƴaƴa, su kawo muku ƙwayoyi. Lawaqiha. Fa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakum. Ni ne kuma na saukar da ruwa daga sama na shayar da ku wannan ruwan. Wa ma antum lahu bikhazinin. Shin kai ko ku ne kuka yi dam kuka ajiye ruwan sama wanda yake zuwa kullum ɗin nan ko shekara sai ya zubo, ku ne kuka ajiye a dam naku? A ba wanda yake da wannan irin dam wanda ya ajiye mana ruwa kullum shekara zubo mana daga sama sai Allah. Amma antum lahu bikhazinin, ba ku da wata taska, wani dam da kuka ajiye ruwan sama wanda kullum shekara nake zubo muku ɗin nan, ba ku ka ajiye ba. Yadda ba ku ciyar da dabbobinku, wannan ruwan ma ba naku ba ne, ni nake kawo shi yadda nake kawo iska wadda kuke shaƙa, ganyaye su shaƙa, itatuwa su shaƙa, ni nake kawo wannan ma. Wa ma antum lahu bikhazin, ba ku da abin ajiyan wannan balle ku ce ku ne kuka ajiye. A'a, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma antum lahu bikhazinin. Wazifa za ka shiga? Ɗariƙar Tijaniya? To ɗariƙar Tijaniya in an shiga ba a fita, ba hara da wasu ɗariƙa, ba a ziyarar wasu waliyai, sai wanda suke ɗariƙar Tijaniya kamar ziyara, kamar bara ne, wanda ba da madafa shi ke bara. Kulawa da sallah da girma iyaye da jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a ba a shanta ba. Za ka iya, na baka ɗariƙar Shehu Tijani, ka je a koya maka lazimi da wazifar zikirin juma'a. Amma antum lahu bikhazinin. To alhamdulillah, Allah ya ji kanmu, Allah ya mana gafara, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malaman malamu. Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Wannan azumi da muka fuskanta, Allah ya shigar da mu cikin azumin lafiya, Allah ya ba mu dama mu yi shi lafiya, kuma Allah ya karɓa mana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.